Akwai jawabai mabambanta, al'umma za a ƙara sani a Batijjaniya TV.
Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan TV mai albarka, Batijjaniya TV. Kamar yadda muka yi alkawari, za mu ci gaba da kawo muku wato program namu na Ramadan Karim, wato daga Madinatu Yarwa. Alhamdulillah, yau muna a masallacin Sheikh Ibrahim Saleh Al-Hussein, wato zawiya da take Gwange, Maiduguri, Borno State.
Idan kuna bin shafinmu, wallahi zai rage rudani.
A yau mai gabatar da tafsirinmu a yau shine Imam Sheikh Abba Sale Ibn Sheikh Sharif Ibrahim Sale, shi ke gabatar da wannan tafsiri a yau.
Yau kuma za mu tashi daga aya na 96 a cikin suratu Ali Imrana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. Har yanzu dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bayyana mana fama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yi tsakanin shi da ma'abota littafi, ko Nasara ko Yahudu. Wannan ayan, su Yahudawa suna gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ai alƙiblar su ita ce ta farko, ta riga alƙiblar musulmi. Ai su ne da farko alƙibla, tunda dai sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, lokacin da suna sallah suna fuskantar Baitul Maqdisi, ba su fuskanci Alka'aba ba. Amma duk lokacin ma manzon Allah yana sa Ka'aba tsakaninsa da Baitul Maqdis. To don haka su suna gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ai alƙiblar su ita ce ta farko. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya: inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Lalle daki na farko da aka azawa mutane don ibada, lalle wannan wanda yana garin Bakka, yana Bakka. To Bakka, a wannan ayan akwai ilimi da yawa za mu ce a cikinta. Na farko, kasancewan Ka'aba shine ɗaki na farko da aka yi sa. To ma'ana a nan me ake nufi da shi? Shan shine ɗaki na farko a faɗin a doron ƙasa, ko ko akwai ɗakuna wanda sun riga shi? To in shi ɗaki na farko ne, ɗakin meye ne? To a bisa gaskiya hadisai masu inganci sun bayyana cewa lalle akwai ɗakuna banda shi kafin a yi sa, amma ɗaki wanda an yi sa don ibada shi ne ɗaki na farko. Wasu hadisai, ko kuma za mu ce labarai ne na Bani Isra'ila wanda ba su da inganci, sun zo suna nan a littattafai da yawa cewa Ka'aba tun da kafin a halicci Sayyidina Adam ma tana nan, amma tana sama. Lokacin da za a saukar da Sayyidina Adam, sai an saukar da shi da Ka'aba tare, kuma an umurce shi ya yi tawafi da ita. To amma malaman tafsiri da yawa sun ce a wannan labarin nan ba ingantacce ba ne. A taƙaice za a bi abun da Ƙur'ani Ya zo da shi. Sayyidina Ibrahim ya zo ya samu qawa'id, haka ya zo ya samu qawa'id na gida, ginshiki na gidan nan ya zo ya same shi, kuma shi ne ya tayar da shi. Wannan haka ne. Ka'aba zai kasance wato shi ne ɗaki na farko da an yi shi don ibada, amma kafin shi akwai ɗakuna wanda mutane suna zaune a cikinsu. Wannan ɗaya. Lillazi bi Bakkata, lillazi wudi'a linnasi, an yi wa mutane don su yi ibada a kansa, a cikinsa ko a kansa. Bi Bakkata mubarakan, Bakka kuma suna ne na Ka'aba, suna ne na Makka wanda Qur'ani ya zo da shi. To sunayen da sun zo a Qur'ani, sunayen Makka a Qur'ani sun zo suna da yawa. Wasu sunaye ne wato sunayen sifa ne, wasu kuma sunaye idan an bibbi Qur'ani za a same su suna da yawa, sun kai 10 ma. Na farko, Ubangiji sunan Makka ya zo a suratul Fathi. Ubangiji yana cewa wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyahum ankum bimaza bi batni Makkata. Wannan ɗaya kenan, sunan Makka ya zo. Bakka kuwa da harful ba, Bakka ya zo a suratu Ali Imran, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Sa'annan daga sunayen Makka kuma al-Masjidul Haram, wanda ya zo a suratul Isra'i. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Wannan ma suna ne daga sunayen Makka. Sa'annan ya zo albaitul atiq, sunanta albaitul atiq. Can suratul Hajji Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa summa liyaqdu tafasahum wal yufu nuzurahum, cewa wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyahum ankum bimaza bi batni Makkata. Wannan ɗaya kenan, sunan Makka ya zo. Bakka kuwa da harful ba, Bakka ya zo a suratu Ali Imran, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Sa'annan daga sunayen Makka kuma al-Masjidul Haram, wanda ya zo a suratul Isra'i. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Wannan ma suna ne daga sunayen Makka. Sa'annan ya zo albaitul atiq, sunanta albaitul atiq. Can suratul Hajji Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa summa liyaqdu tafasahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baiti al atiq. Sa'annan kuma ana kiran shi albaladul amin. Ya zo a suratul Tin, wat tini waz zaitun wa turi sinin wa hadha albaladu al amin. Sa'annan ya zo da sunan albalad, an kira ta da albalad haka a Qur'ani a suratul Balad, la uqsimu bihaza albalad. Sa'annan kuma ya zo sunanta ya zo a Qur'ani da Ummul Qura, ya zo a can suratul Shura, wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira Ummul Qura wa man hawlaha. To an zo da sunan ƙarya ma, ya zo da sunan ƙarya, ana kiranta da sunan ƙarya. Sa'annan ya zo alharam al-amin a suratul Ankabut, awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan liyatakhaffafu an-nasu min hawlihim. To in an bibbi Qur'ani za a samu sunayen Makka suna nan da yawa.
Ku ci gaba da kallon tsare-tsarenmu a wannan kan tasha na Batijjaniya TV. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha na Tijjaniya TV. Kamar da kuka gani, muke kawo muku program namu da asalin shirye-shiryen mu. Yau ma gashi muna tafe da wata wa'azi kamar da muka zakulo muku daga bakin Professor Yahuza Muhammad a masallacin Al-Ansar da ke birnin Maiduguri. Yau ma muna tare da shi kuma da zo daidai a wannan lokaci. A yi sauraro lafiya.
Gane menene Allah ya ce a yi. Mu mun gaya muku, mun gane kun karkatar da magana, ba haka take ba. Kun ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne, kun ce Annabi Ibrahim ba Nasare ne, Allah ya karyata. Kun ce ku ‘ya'yan Allah ne, Allah ya karyata. Kun ce babu shiryayye sai ku ko ba Nasare, Allah ya karyata. Shin atuhajjuna na fillah? Za ku zo kuna ja'in ja da mu a cikin al'amarin da Allah ne ya sanar da mu shi, ku kuma ku kuka kirkire na yanzu abin da za a yi, ko dai ku yarda da namu shi ne gaskiya, ku zo mu yi shi tare don mu kuɓuta tare, mu tsira tare, ko ku riƙe namu, mu riƙe namu, lakum dinukum waliya din. Ko saboda haka Ya ce la ikraha fid din.
Daga ni naku Abdul Malik Abdullahi Dan Birni, Tijjaniya TV.
A YouTube za ku same mu, ku leƙa duka za ku gani. A Batijjaniya TV.